Yayin da muke kasancewa da Sheikh Adamu Muhammad Dogaro kai tsaye a zauren nashi mai albarka domin gabatar da karatu kamar da aka saba. Kuma yanzu haka malam ya kimtsa ya zauna domin mu ɗora daga inda muka tsaya makon da ya gabata a cikin ilimin muka da malam ke bayarwa. Aka maka labarka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma kamar da muka saba al'adar shirin, za mu sake komawa ga malam ɗin domin ya mana matashiya a cikin shirin kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo domin yin tambaya a cikin shirin. Akan makallahu, da me za mu buɗe shirin?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Abin da za mu buɗe shirin da shi shi ne wai kulli makanin ana cewa maqal wa li kulli maqalin makan. Wai kowace magana tana da mahallinta, kuma kowane mahalli da irin maganar da ya kamata a yi masa. Ba a daɗe ba da cika Najeriya ta samu ‘yanci na shekara ana cewa ko 65 ne ko da shida ne. Kuma ana ta murna, ana ta bukukuwa, wanda idan ka kalli Najeriya za ka ga masu bukukuwan kamar ‘yan kaɗan ne, wasu ma ba su san ana yi ba. Kuma saboda abubuwan da mutane suke ciki, abin da ya dame su ya dame su, abin da ya sha kansu ya sha kansu. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana san ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa mutane su yi kishin ƙasarsu. Kuma kishin ƙasa yana bayyanuwa ne cikin wasu abubuwa. Waɗannan abubuwa kuwa wato suna da ɗan dama.
Na'am.
Waɗannan abubuwa suna da ɗan dama. Za mu ga wato kowace irin halitta da ka sani tana kishin ma'awarta. Ma'awarta shi ne ƙasarta da inda take rayuwa. Idan ka duba, tsuntsu zai fita ya sha yawo a duniya, amma zai dawo gidansa saboda nan ne ƙasarsa. Kifi yana fita ya tafi a cikin ruwa ya ta neman abu, amma zai dawo ma'awarsa. Kuma duk da yadda ƙasar nan ta kai, kowane irin mutum idan ya tafiya ya bar gida, to duk inda ya samu wata ɗaya ko wata biyu yana da damuwar ya dawo ƙasarsa. Shi yasa Annabi lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka, har Allah ya masa umarni ya fita, iz akhrajahu alladhina kafaru, kamar Qur'ani ya ce kafirai suka fitar da shi saboda cutar wanda suke masa. Ya fita yana shauƙin garin Makka, har bayan ya fita ya sake waiwayowa ya kalli garin. Ya ce, na fita ba dan ba na son ki ba, ina son ki kuma ba ƙasar da na fi so a duniya kamar ki. Amma da ya kusa da shiga Madina sai ya ce, ya roƙi Allah, ya ce, Allah ka sanya mun son Madina kamar yadda ka sanya mun son Makka ko fiye da haka. To sa'an nan manzo Allah da ya shiga garin Makka, ai Madina, ya yi addu'a akan wasu abubuwa. Ya ce, Madinan ka yi mata albarka. Madina ka sa tsirran amfanin gonanta su zamanto masu albarka. Madina kasuwancinta ya zama mai albarka. Tsirranta su zamanto masu albarka. Mudun awu da ake auna kaya ya zamanto mai albarka. Sannan ka sanya mun son garin. Haka Annabi ya addu'a. To wannan duka shimfiɗa ce muke yi. Idan ka dawo mu nan yanzu, wanda ya tafi Amerika ya yi wata guda zai fara tuna ƙasarsa ya dawo. Hakanan kuma wanda ya tafi ko da umra ne ko aikin haji, za ka ga So yake maza maza. Shi yasa ma Annabi ya ce wanda duk ya je Makka ya gama bukatarsa to ya gaggauta komawa garin su. Yasa za ga mutane suna ta ɗaukin sai sun dawo ƙasar. Ko da kuwa za ka sauko a ƙasar ka ba wutar lantarki, amma dai za ka ji kana son dawowa ƙasar ka. Da wannan soyayyar ne ƙasar take da cancantar ‘ya'yanta su yi mata addu'a da fata na gari.
Na'am.
Saboda idan ta gyaru tun kyawu, to ‘yan ƙasar za su ji daɗi a cikinta. To amma a gefe guda kuma a ɓangaren shugabanci, wataƙila abin da za mu faɗa ba zai yi shugabanci daɗi ba, amma kuma ba dole ne sai ya yi shugabancin daɗi ba, illa iyaka gaskiya ita gaskiya ce. Na zuba idanu na yi shiru, ina ta jin kafafen labarai da sauransu, ana ta tafka muhawara a wani lokaci. Wasu 'yan ƙasa suna fitowa su ce ba a ci gaba ba, wasu kuma su ce an ci gaba. Amma dai idan ka ɗauki 65 ka mayar da ita shekara ɗaya, wato shekarar farko da aka samu 'yanci, to ina jin kwanciyar hankali da daɗin da waɗancan mutane suke ji a waɗannan 61 kila ba a samar da su ba. To ƙasar da har yanzu shugabanninta suke yin decoration ɗin filaye ko ɗakunan tarurruka ko wasu filayen bol da za su zo su gabatar da jawabai, a yi ma gurin ado, a saka alamomin tutar Najeriya, wani guri kore, wani guri wani guri fari, kuma a sara maka, a samu wasu da bindiga da komai su kame saboda Najeriya ta samu ‘yanci. Amma kai shugaban ba ka fa tunanin a lokacin aka ƙona wasu ƙauyuka, aka kori mutanenka. Kuma a lokacin ba ka tuna ma 'yan Najeriya waɗanda gonakan da suka gada iyaye da kakanninsu yanzu sun kasa noma su. Kai ba ka tuna wannan. A lokacin da kake wannan ihu, ko shugaban ƙasa kake ko gwamna a jiharka, kana nuna wa mutane kamar akwai ‘yanci. Wala Allah a lokacin ne ka ɗebe kuɗinsu a asibitin da kake gadara da shi, ba za ka je gurin ba. Wannan lokacin ne kake cewa ƙasar tana da ‘yanci. Wani ‘yanci ne tun da kai yanzu misali kai karan kanka baka jinyar kanka a asibitin jiharka? Ba za ka iya kwanciya a asibitin jiharka ba. In shugaban ƙasa ne bai da asibitin da zai iya duba shi a ƙasar nan sai ya fita. A lokacin kake kururuwar ‘yanci wanda sai ka ɗauki kanka ka kai wajen wasu. Kwanan nan an samu wani babba ya mutu a ƙasar nan, amma bai mutu a ƙasarsa ba, a wajen ƙasarsa ya mutu, a asibitin da kila in ka kalle shi ya kamata a ce ana da kuɗin da za a yi waɗannan abubuwan da inda ya kai kansa. A wannan lokacin shugaba yake fitowa ya ce yana kururuwar an samu ‘yanci. A lokacin da kake shugaban ƙasa ko kake gwamna kake bikin ‘yanci, a lokacin ne fa ‘ya'yanka ba sa karatu a makarantar jiharka ko a makarantar ƙasarka. A lokacin ne da wasu daga cikin mutanenka wadda kake shugabanci an ɗaure su a daji, ana musu bulala, kuma ana nuna bidiyon su yana yawo. A wannan lokacin fa kana murnar wai ‘yanci. Wani ‘yanci ka sama musu? Yanzu mutumin da aka ɗaure shi ta baya ana masa bulala a daji, shi za ka yi ma bikin ‘yanci? To bar shi shi ɗin tukunna. Mutumin da ya zo a asibitin ba shi da kuɗin gado sai ya biya, bai da magani kyauta sai ya biya, ɗansa sai ya biya masa kuɗi a makaranta. Wannan a wannan lokacin kake masa bikin ‘yanci? Ba zai iya samun ilimi kyauta ba, ba zai iya samun kiwon lafiya kyauta ba, balle kuma kai magana sauran wasu abubuwa. To shugabanci gaskiya ya sake tunani. Idan fa da wannan za mu isa wajen Allah, to hisabin ba zai kyau ba. In dai da wannan za mu je gaban Allah, shugabanci da irin wannan halin zai tafi wajen Allah. A lokacin da yake sa riga irin wanda ya ga dama shi shugaba ko gwamna, a lokacin da yake hawa mota irin wacce ya ga dama. Na ji wani lokaci ma har ana ta muhawarar ko an sai jirgi ne na yawo a cikin ruwa don shaƙatawa. To a lokacin ne a wannan yanayin da zai ci abincin da yake so, a kashe masa kuɗi fiye da yadda ake tsammani in zai yi tafiya, idan zai yi jinya ya fita ƙasar waje, in kansa yana ciwo mai duba shi daga ƙasar waje zai fita ya same shi. A lokacin yake yi matalakawai cewa an samu ‘yanci.
Tsakani da Allah ba mu da hankali ne.
Shi dai ya samu 'yanci a karan kansa.
A'a, shi ma dai zalunci ya samu ba 'yanci ba. Domin da baibayin yana biyowa baya ai. Ba 'yanci ya sama ma kansa ba. Ai babu 'yanci kamar ka ajiye abu a inda ya kamata.
Na'am.
Shine kana da 'yanci a wajen Ubangiji, amma idan ka kukuye kanka ka sa kanka cikin bala'in da Allah zai ɗaɗɗaure ka da tambayoyin da ba za ka iya fitar da kanka ba, ai za ka zama bawa. Saboda haka a daidai irin wannan lokacin ne fa shugabanci yake ta wannan abu. So idan ka kalla sai ka ga a yanzu haka ana cewa jami'o'i kamar suna barazana za su shiga yajin aiki ko? Ba a daɗe ba nan likitoci suka bar abin da ɗin aiki. Sannan hatta makarancin da na ji wata murya ta babban mutum a ƙasar nan yana cewa ƙasar ta ci gaba, an samu makaranti a ƙasar nan sakandare har 20,000 da wani abu ko 25,000 ne, wani babba ne yake ambaton wannan abin. Ni na ji sautin a labarai ana yi, ana fassara labaransa cewa yana cewa ƙasar ta ci gaba. Kama idan ka ɗauki ta waɗannan makaranti, menene a cikinsu? Me a cikinsu? Lokacin da aka karɓi ‘yanci, makarantun da aka karɓi ‘yanci da su a wancan lokacin sun fi waɗannan makarantun da yake magana samar da ilimin da ya kamata. Ba haka ba ne? To ina maganar da ake? Kuma fa a lokacin da yake alfahari da waɗannan yawan makarantun, shi ba ɗansa a makarantar. A lokacin da yake lissafin ya saka dokar ta ɓaci akan ilimi, shi ba ɗansa ma balle ta ɓaci masa. Mu ne ta ɓaci mana. So gaskiyar magana shine shugabanci ba zai ji daɗi ba na wannan maganar, amma kuma wallahi ita ce gaskiya, baka sama ma talakawanka yanci ba. Saboda haka muna cikin wahala a lokacin da wasu bayin Allah, shekaran jiya nan nake ga wani bidiyo wani ya sa, ban dai sani ba, amma yadda na ga ana yi ma wani bulala, kuma babban mutum ne ya tura min wannan bidiyon. Gashi an ɗaure shi a daji ana masa bulala, har ma ana saba bindiga ana kukin ɗinta a sama da shi. Wai fa a lokacin ne wasu daga cikin masu shugabanci a ƙasar suke taron ko murna ne na ɗaurin auren wani, ko murna ne na an yi wane ne, kuma ana cewa a lokacin wai an samu security. Kuma har aka samu wasu malamai su ma suna mara musu baya wai an samu security, a lokacin da ga mutane wajen 30 an ɗaure su a daji ana musu bulala, ga gurbin mata daban, ga gurbin maza daban, ana musu bulala. Ana cewa sai a kawo kuɗi, mace tana kuka duk kima da mutunci irin na mace ana mata bulala a daji kuma malam. Kuma shugabanci yana gani. Yanzu nan da za ka yi suƙud da baka ka zagi shugaba ko wani abu mai kama da haka, duk layinka a duniya sai sun samo shi. Amma aka yi waɗannan mutanen an kasa samu. So idan an yi bikin yanci to sai a kula kuma da abubuwan da ake ciki. Anya shugabanci ya kula da an ƙone ƙauyukan wasu mutane an kore su a ciki? Wani yanci suke da shi? Anya shugabanci ya kula da cewa akwai wasu mutane yanzu suna hannun yan kidnapper a daji? Akwai yanci suke da shi?
Babu.
Anya shugabanci yana kula da yanzu wasu a asibiti sun rasa magani? Wani yanci suke da shi? Anya a yanzu talakawanka wasu akwai masu kwana da yunwa, mutum ya kwana ɗaya biyu ba abinci, wani yanci? Wace gudumawa ka bayar da kuɗin al'umma na nema musu waɗancan abubuwa da ake magana, da ilimi da tsaro da dukkan wasu abubuwa? Wace gudumawa dukiyarsu ta baya? Don ba dukiyarka ba ce, don kana gwamna ba kuɗinka ba ne, don kana shugaban ƙasa ba kuɗinka ba ne. Mun san abin da doka ta ƙayyade maka naka, da abin da ta ƙayyade ma gwamna, da abin da ta ƙayyade wa ɗan majalisa, da abin da ta ƙayyade wa wato ma'aikacin gwamnati, da kuma abin da ta ƙayyade ma talakawan ƙasa su kuma a yi musu. Saboda haka kamar yadda annabi ya ce, ba ni ne mai rabawa ba, wato ni ne ajiyewa ne a inda aka ce in ajiye. To haka ya kamata shugabanci ya zama. Ba kai ne mai raba arziki ba, Allah ne mai rabawa, amma abin da aka baka an ce ka ajiye shi a inda ya kamata a ajiye. Amma duk da haka a ƙarshe abin da muke magana shine wato talakawa su yi haƙuri, kuma su yi kyakkyawan zato ma ƙasar, kuma su yi mata addu'a.
Saboda malamai suna cewa as-sabru miftahul faraj.
Na'am.
Haƙuri shine mabuɗin fita daga damuwa. Dama annabi ya faɗa ya ce za ku samu wasu irin shugabanni wanda suke zaɓen kansu da kansu. Za su zaɓi kansu ne da kansu ba ku ba. Sataraunal asara. Da sannu za ku gansu suna zaɓar kansu. Daga gwamna kila an sa masa motoci barkatai a bayansa. Kaga komai ya yi sutura irin wacce yake so, ya ci abin da yake so, ya kwana abin da yake so, ya yi tafiya yadda ya ga dama, ya shiga duniya yadda yake so. Za ku ga zaɓi. Kuma da sannu za ku ga wasu al'amura tunkirunahu wadda kuke musu kuke kyamarsu daga shugabanni. Amma annabi ya ce ku yi haƙuri.
Na'am.
Asabar mai fatahul faraj. Haƙuri shine mabuɗi wato na kowane irin takaici. Ku yi ma ƙasar addu'a, kuma ku yi fatan alheri, ku yi ma Allah kyakkyawan zato, sannan ku kuma ku tsaya da abin da ya kamata ku tsaya. Ma'ana kenan in zaɓe za ka yi, ka zaɓi wanda ya kamata. Ka daina karɓan ‘yan wasu abubuwa kana kallon wai za su fitar da kai. Kana ihu, kana kashe kanka, kana wulakantar da kanka, kuma abincin rana ɗaya ne kacal watakila aka baka, in ma ya ishe ka na rana ɗaya, watakila ma ba zai ishe ka na rana ɗayan ba. Da haka ka yi haƙuri amma ka tsaya, domin ‘yanci ba a iya samunsa da rauni, ba a iya samunsa kuma haka kawai. Don haka a yi haƙuri. Manzo ya ce asabaru kanzun min kunuzul khairi. Haƙuri taska ce daga cikin taskar alheri. Bisabri tablugul ma turid. Da haƙuri zaka iya kaiwa inda kake nufi. Fi sabri salama, a cikin haƙuri akwai kuɓuta da samun wato barrantuwa. Asabru inda al-ma'asiya imanan. Haƙuri lokacin da sabo ya zo kai haƙuri baka yi shi ba imani ne. Ba'da sabri taysir, bayan haƙuri akwai sauƙi. An gane? Wa ba'da al-usri yusran, bayan tsanani ana tsammanin sauƙi. Saboda haka kira muke ga 'yan ƙasa su yawaita addu'a da kyakkyawan zato ma ƙasar, amma fa su tsaya da tsayuwar daka wajen cewa su zaɓi abin da yake zai zame musu mai alheri, tare da tantance abin da ya kamata a yi. Wannan shine zai taimaki mutane. Amma yadda muke kallon abubuwa, to babu shakka wahala ta cimma wasu mutane ƙwarai da gaske. Sai dai Allah yana tare da masu haƙuri, kuma Allah yana taimakon waɗanda aka zalunce su. Na haka su roƙi Allah ya sanya musu mafita, kuma ƙasar su mata fatar alheri. Kada a rinƙa faɗan mummunar magana, duk da dai ga yadda halin yake ciki, amma dai a yi magana wacce take ta mafi alheri. Wala Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato zai saka sauƙi. Akwai abin da ake kira wai tafa'ul, in dai ban manta larabcin ba, cewa fata na gari. Mutum ya rinƙa yi mafata ta gari akan cewa duk yadda aka kai akwai sauƙi. Saboda duniya ce, duniya ce. Kuma masu mulkin nan su rinka tunani su ma. Kafin ka zama shugaban ƙasa akwai waɗanda suka zama shugabanni. Kafin ka zama gwamna akwai waɗanda suka zama gwamnoni. Yanzu idan suka zo kan cross sai sun tsaya sun jira ne keke ya wuce. Saboda duk abin da ake zuga ka da shi din ya tafi. Balle ma yaudara ce yawanci muke da ita. Yanzu duk waɗanda za ka ga suke mara ma dan gwamna yana kai, ko wani shugaban ƙasa yana kai, ko wani minista yana kai, bari 'yan watanni nan gaba kaɗan su shigo, za ka ga duk an fara juya baya, duk mutane sun fara watsewa. To da wannan ma kawai ya ishe ka kai tunani cewa ashe mutane fa ba dan Allah ba ne. To kada su ingiza ka ka rinka yin abin da ba daidai ba. Ka tsaya ka yi ma kanka faɗa, ka tsaya ka yi ma kanka makoma, ka tsaya ka yi ya za ka gamu da Allah, ka tsaya ka yi ya za ka ƙare da talakawan. Menene? Ka tuna faɗin annabi da ya ce ni'mal mawrida bi'sal Fatima. Madalla da farkon mulki. Ka san farkon mulki idan ka samu sai ka ga mutane suna ruruwa, suna taruwa, suna maka murna, har in za ka wuce a taru a bakin hanya, har in ka ci zaɓen a rinka zuwa gida, wani ya tafi Jos ya sayo maka tattasai ɗan Jos, wani ya kawo maka ɗan saniya, wani ya kawo maka jarkan mai, wani ya kawo man shanu, wani ya kawo bujimi. Za ka yi ta ganin mutane da haka.
Annabi ya ce haka farkon mulki yake, kowa yana ruruwa yana kan. Ya ce amma bi isal Fatima, ya ce tir da ƙarshen sa. Wallahi idan ka zo sauka in kai wasa da jifa, da jifa, da zagi, da munanan abubuwa. Kaga dai annabi ba wai ya zo wannan zamanin ba ne, amma kuma in shugaban ƙasa yana kai a yanzu to ya tuna akwai waɗanda suka yi kuma an musu irin wancan abun murna na farkon, kuma sun sauka ba Allah ba manzansa, da jifa da tsiya haka aka sauka. In gwamna kake, kaga waɗanda suke sun yi gwamna sun ci zaɓe an zuba ruwa a ƙasa an sha, amma kuma kafin su sauka sai da jifa da tsiya-tsiya da Allah ya isa da zage-zage haka su ake raka su. To kai ma kanka faɗa, kai ma kanka faɗa, kai ma kanka faɗa. Ɗauko bidiyon su yanzu ka duba, ɗauko ka duba ka ga yadda ƙarshen yake zama. Saboda haka kowane mai mulki ya shafa ma kansa ruwa, kuma ya tsaya ya yi ma kansa abin da zai fitar da kansa, abin da zai zamanto ka fita a wajen mutane lafiya, ka fita kuma a wajen Allah lafiya. Idan wani yana ziga kai yana don ya ji wannan maganar a ce ko da kai ake magana ko wani abu mai kama da haka, to shikenan ya jira ranar da zaka mutu ya hana ka mutuwa, ko ya jira ranar da zaka tafi wajen Allah ya ce a kai ba za a je ba, ko kuma ya jira ranar da aka tsaye da alkiyama ya ce wannan fa mu shi muka yi dan haka ba ma buƙatar a hukunta shi, kawai ku da ihu a lahira idan za ku iya yi. To saboda haka mu muna gaya maka ko muna gaya ma kowa ne ya tsaya ya yi abin da duk ya kamata wanda zai fitar da shi, idan Allah zai tambaye shi bayani zai yi. Wannan shine.
To Allah saka da kari akan maka da wannan matashiya da muka ji. A da fatan za mu kiyaye rayuwarmu kuma gyara harkokinmu domin mu tashi salon alonmu game da Ubangijinmu lafiya a ranar gobe kiyama. 070 08124333710 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren da muke gabatarwa kai tsaye yanzu haka, wadda Sheikh Adamu Muhammad Dokoro ke wato kasancewa da mu a cikin sa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka Abubakar Yahaya. Ina yi wa malam fata alkhairi. Suna na Uwanin Garba. Malam Allah ya ja da kwana, Allah ya ja da kwana malam, muna godiya, shine kawai abin da zan ce.
To mun gode, mun gode.
Muna godiya da fatan alkhairi, Allah ya saka mu mako. Assalamu alaikum. Hello. 08124333710 za a kira. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar ya ina maka fata na alkhairi da kai da malam.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Usman Abubakar daga nan Shogon Idrisa.
Barka da warhaka.
Ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, muna godiya.
Muna karuwa matuƙa da ilimi da yake bamu.
Muna godiya.
Da fatan Allah ya tashe ku lafiya. Tambaya na guda ɗaya ne a gun malam.
Na'am.
Akwai wani ne wanda ya sayi abun layya.
Na'am.
Saniya.
Na'am.
Shi da wani wanda ba musulmi ba, ko in ce wata.
Na'am.
Suka haɗa, shi ya yi a matsayin layya, ita ta yi a matsayin watanda.
Na'am.
Shi ne muke neman ƙarin bayani akan wannan al'amari. Shin layyan da ya yi ya yi ne ko bai yi ba?
Na'am.
Shi ne kawai, da fatan za a tashi lafiya. Malam Allah ya cika iyaye.
Amin ya Allah, masha Allah.
Wato wataƙila an sayi rago ne ko saniya. Ina jin dai saniya ce, ita ce ake saniya ce ake mata sharika. To amma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya bayyana shi ne cewa mutane bakwai suna iya sharika cikin kuɗi, su haɗa kuɗi su sayi raƙumi ko su sayi saniya su yi layya. Amma babu wani nassi da ya ce wai za ku haɗa a yanka ta da wace niyya za a yanka.
Idan niyyar layya ce aka yanka da ita, to dabbar ta layya ce. Idan kuma ta watan da ce aka yanka, to ta watan da ce. Za mu iya mayar da tambayar ga wadda suka yi aikin da suka zo yanka dabbar, da wani niyya aka yanka ta, domin da dabba ce guda ɗaya ake yin layya.
Na'am.
Kuma ba a yin dabba ba za ta iya haɗa abu biyu ba, ta yi watan da kuma ta yi layya. Saboda ba a yin wannan. Don haka ko dai shi ya rasa ladansa gaba ɗaya an yi watanda, ko kuma ita ta rasa watandarta, tunda ita watanda dama ta ci nama ne ai.
Na'am.
Barazanar a rasa lada shi ne kaɗai mai layyar kawai zai rasa, domin dabbar layya ba a yin watanda da ita, saboda watanda wani abu ne wanda ake sayan dabba a raba iya gwargwadon kuɗin da aka yi. Yawa, to ita kuma ta layya idan an saye ta mutane sun haɗa kuɗi, to wannan naman shi ne layyar, ba watanda ba ce. Ko ba zai yi ka ware naman watanda a jikin dabbar layya a ce wannan na watanda ne wannan na layya ba, ba zai yi ba. Don haka musulmi ya sani ya daina wasa da ibadarsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan ka kula a cikin wannan, babban abin da ya damu musulmi shine kawai a ce ya samu nama. Shi ba maganar layya yake ba.
Nama ƙwarai.
Da layya yake yi ya san ba a haɗa ta da wani. Yanzu ko rago ai ba a haɗa kuɗi a saye shi. Dabbobi guda biyu ne kawai musulunci yadda za a iya, musulmai za su iya haɗa kuɗi da sunan layya su, ko bijimi ma'ana ko saniya ko raƙumi, su ne kawai. Kuma duk in an saye ta dama ta layya ce ba ta wadanda ba ce. Saboda haka naman layya ba a yin watanda da shi, ana yin kyauta da shi, ana sadaka, ana ci ne kawai. Don haka da ya hana mai watan dai da ce kawai baya buƙata, idan ya yanka ya ɗauki wani abu ya bata, to shine layyarsa ta yi. Amma tun da yanzu an yanka dabba ne, rabin ta ya tafi watan da rabin ta ya tafi, to wannan ba layya ba ce.
Layya. Na'am.
Ya yi haƙuri, ya saba ma kansa kuma ya saba ma Allah kuma ya cuci kansa, don ba haka ake ba. Saboda haka ta yaya mutane za su zama kuma ma wai watan da wanda ma ba addinin su ba ne tare,
Nan ma.
ba ma wai addinin su ba ne ɗaya, wanda shi wancan da aka saka shi watan da shi bai yarda ma da addinin da kake ba, kai kuma ibada kake.
Kai kuma ibada ne kake.
Yanzu kamar sallah ne fa ka zo ka ce to a dala tunda kai baka sallah bari ne raka'a biyu sai ka cika tamun raka'a biyu, shikenan sai yi. Ba hankali cikin wannan ai malam. Wato mutane wasa suke da Allah. Malam, ana ganin hatta wani lokaci ma za ka ga mutane sun fi ba ma dokokin gwamnati muhimmanci sama da na Allah. Domin wannan ai rena ma dokokin Allah ne kawai ka zo ka ɗauko wani mutum ka saka shi a cikin ibadar da an ce annabi ya yi ta, ka koyi da babanku Annabi Ibrahim a kanta, ka ɗauko wani mutum ka zo ka saka shi wai rabin dabbar abin nan ce, rabin dabbar ta watan da ce, rabin ta kuma ta layya ce. Ina Allah zai karɓi wannan? Wacce aka kakkasa ta ma mutum bakwai su yi, sai an sadaukar da dabbar akan matsayin layya aka yanka da ita.
Kafin a zo a raba naman
Yawa, idan aka haɗa kuɗi da cewa ni zan yi layya, kai kuma za a baka wani ɓangare ne na kuɗi, ai na nama gwargwadon kuɗin ka, layyar ba ce ba. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah su gyara abinsu. Su ji tsoron Allah. Ba wanda ya ce dole sai ka yi layyar nan, in baka da hali kawai ba za ka yi ba. Shi kenan fa abin da aka shar'anta. Kana da hali ka yi. In za ku haɗa kuɗi ku musulmai ku sai saniya ko raƙumi ku yanka matsayin ku bakwai ko wani abu mai kama da haka, yayi duk wannan an baku. Amma layya ta musulmi ne, ba wai ta wani mutum wanda ba musulmi ba.
Gaskiya to ba su kaɗai ba, mutane da yawa suna ɓata aikinsu inda irin wannan, saboda za ka sa mutum ɗin ya yanka rago, za ka ji ya ce ya yi layya, amma kuma yana so ya ƙara nama sai ce ya shiga watan da kuma na shanu. Kuma ya shiga da wanda.
A'a, wannan daban.
Na'am.
Wannan ba za a hana ba in ka je ka shiga, don in ka yanka ragon layyar ka layyar ka ta yi.
Na'am.
Amma idan wasu mutane za su yi watan ne haka kawai, ka je ka saka ba layya ba ce, kana son wadatar nama ne, wannan ba matsala ba ce.
Shi wannan na. To Allah saka maka alkhairi.
Amma fa dabbar da za a yi layya da ita, layya ce ita. Wacce ta watan da ta watan da ce. Wannan fa akan dabba ce guda ɗaya ya saka kuɗi zai yi layya, wancan ma ya saka kuɗi zai yi watanda, sannan shi ba musulmi ba ne. Kuma duk aka zo aka haɗa aka yi. Haka wanda nace maka ne yanzu zai zo ya sallah raka'a biyu ya ce kuma wannan ya ƙarisa masa.
Zai yi ba.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Wato mutane suna wasa ne da harkar su ta ibada. Harkar ibada ba shari'ar wani ba ne, shari'a ce ta Allah.
Gaskiya ne.
Dole ka yi ta akan yadda Allah ya ce a yi.
Gaskiya ne.
To idan kana son yin watan da je ka yi watan da a can. Kamar yanzu wannan ita da take so ko shi da yake ya je ya saka watan darsa daban, wannan wadatar nama ne. Ai kaga kafin a zo a yanka dabbobin layya ana yanka kaji ai. Ko ba ana yi, amma ai ba layya ba ce.
Ƙwarai.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi da wannan bayani akan wannan nukɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ake magana daga ina?
Malam Fakar yaya kai da shi ina muku fata alheri, barkan ku da rana.
Muna godiya.
Ina tare da Ahmadu Mai Shago mai na baba da ke karamar hukumar Bayo a jihar Borno.
Na'am.
Malam Ubangiji Allah saka maka da alkhairi, Allah ji kan iyaye da kakanni.
Amin, na gode wani.
Yanda kike faɗakar da mu gaskiya muna ƙaruwa sosai, Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka ka, Allah ƙara daraja da imani.
Amin, na gode.
Amin ya Allah.
Na gode.
Mu dai fata alkhairi nake muku, Allah ƙara ɗaukaka malam.
Muna godiya, Allah ya muku albarka.
Saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya muku albarka, mun gode.
Muna godiya da fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci kuma.
Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Abubakar ya da kai da Chief Adamu da Corona muku fata ne.
Muna godiya.
Yawa kai zai kula tare da Hassan wanda ke nan daki tara karan kuma bai jihar Borno.
Na'am.
Na'am.
Ga tambaya na wajen malam.
Na'am.
Kamar kai sallan asuba lafiya lau, kai azhar lafiya lau, kai lafiya lafiya lau, kai magariba lafiya.
Ayya.
Hello. Ayya, to Allah Hassan daki tara ka yi salloli lafiya lau har mangariba, ba mu san me zai faru a gaba ba, kuma wayar nashi ta yi ƙwarai da gaske.
Eh, wallahi ga shi wayan ya tsinke, subhanallah.
To Allah ya ba shi sa'a ya dawo mu ji ƙarshen wannan ɗin nashi.
Zai dawo watakila insha
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, ke magana daga ina?
Alhaji Idris daga Tudun Wajen Fantami.
Na'am.
Abubakar da kai da Shek, Allah Ubangiji ya ƙara muku daraja da imani.
Allah. Amin, muna godiya, Allah ya muku kuma.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, muna godiya.
Malam, satin sun na yi ta ƙoƙarin shigowa, Allah bai yi ba.
Na'am.
Batun maganan bom da kake magana kan bom da kake magana kan matasa.
Na'am.
To gaskiyar magana Allah ya taimake ka, kana da hangen nesa.
Na'am.
Wannan abun yana so ya kusa bayyana. Sai dai ku taya mu da addu'o'i, Ubangiji Allah ya sa abin kada ya zo ya muni, wataƙila muna da rai.
Amin.
Amma matasa a yanzu, ko da muke cikin gari, kai da kake ɗan gefen gari, muna ɗan shiga cikin al'umma, yadda muke ji yanzu yara matasa suna ƙoƙarin shirya wasu abubuwa na idan kana da ɗan walwala suna maka tek na maganganu marasa daɗi haka na ɗaga hankali, ko kuma a sace ko a nemi a sace ka, don suna shirye-shiryen satan al'umma don sun ga su sauƙi wajen samun kuɗi.
Na'am.
Wanda wannan abun ya taɓa samu na neman sallar magariba da isha'i da kai har na kai takarda kamar shekara 8 ko 10 da suka shuɗe.
Na'am.
To abun yanzu yana so ya yi muni, don daga lokacin zuwa yanzu nake ta bibiya duk karatuttukanka, ina ta ganin duk abin da kake ambato ɗaya bayan ɗaya yana zuwa.
Na'am.
Tambaya na ɗaya kenan. Tambaya na biyu, shin malam, mutumin da aka saya masa mota yana ja,
Na'am.
in aka ce kuma motar gaskiyar magana sai an sayi giya wuski ko giya dai a tafi an zuba, sannan mota take ba da haɗin kan abin da ake da buƙata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma shi direban ya zanna tsawon shekaru ba aikin yi, ya yi ƙoƙarin ya samu makanikin da zai canza wa motar tunani zuwa ga abin da za su dinga amfani da shi ba tare da wannan giyan ba.
Na'am. Na'am.
To makanikin ya ce gaskiya ba da wannan ilimin, sun je Azare, sun je ina, homomin da kake gani yawanci giya ake saka musu.
Na'am.
To malam, ina matsayin musulmi idan ya shiga cikin motar ana jaye da shi ya san giya ake saya, ko mai tukawa ya ci da iyalansa? Da fatan Allah ya tashe ku lafiya.
Amin ya
Na'am.
Saurari su harshen.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى.
Tuna fatan zai mana afuwa saboda yar katsewa da aka je yayin da malam ke jawabi ko kuma ake yin tambaya. Kar makallahu, ka ji tambayar Alhaji Idris.
Na ji tambayarsa. Ɗaya dai ina ga kamar ba tambaya ba ce, ya yi bayani ne na batun cewa kayan bom.
Kamar tunatarwa akan
Babu shakka mun sha yin maganganu a kai. Kuma duk inda muka yi magana a kan irin waɗannan kayan bom ɗin sai mun kiraye-kiraye ga gwamnatin.
Ƙwarai da gaske.
Wato gwamnati akwai abubuwan da ya kamata gwamnati ta yi su ba shi take yi ba. Kuma in an faɗa nan ma sai ya zamanto kamar wani aibi. Wato abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi shi ne ta shagaltar da matasan nan da sana'ar yi da ilimi. Waɗanda duk za su yi karatu a shagal da su da karatu. Mu fa a gurinmu a sama mu yaran da sana'a ya fi wasu gine-ginen hanyoyi ma da ake yi mutane. Saboda hanyar nan za su kori mutane a kanta. Amma idan aka shagaltar da matasa daga sana'o'i, wato kowa ya shagaltu da abin da yake, to zai zamanto da sauƙi. Yanzu dai ka kalli kamar ana kallo a duniya babu al'ummar da tafi al'ummar China yawa, ko India ne ko China ko China ko? To amma me yasa ba a samun irin waɗannan abubuwa ɗin? Saboda an ba su yadda za a yi kowa a shagaltar da shi akan aikin da zai je yi. In gari ya waye kowa yana da inda zai shiga. Ya je ya yi ma kansa, ya taimaki ƙasarsa, ƙasarsa ta amfana da shi, shi ya amfana da ƙasarsa. Amma yanzu 'yan siyasa sun kwammace kawai su rinka tara yara suna hawa babbar mota roka a gari suna maye suna ihu. Rana ɗaya da kila a baka 2,000. Shi kenan daga an yi wannan an gama. Yanzu matasan nan duk basirar da suke da shi ba za a yi ƙoƙari a karkatar da basirar nan tasu zuwa ga sana'o'i ba. Yanzu inda za a samu tela wanda ya iya, a ɗauki nauyin gyara masa shagonsa da jari, a sama masa wasu yara, mutum ɗaya za ka samu zai iya dilin da mutum 10 ko sama da haka. Sana'o'in nan mu ne muke da yawan nan. Duk abin da ka sana'anta shi ka aikata shi sai ka samu masu sayan sa. To amma in ki karatu ba a gyara musu ba, sana'a ba a ce su yi ba, sannan suna girma da balaga. Balaga kuma idan ka girma da ita to kana girma ne da sha'awa. Kana son ado, kana son mata, kana son ka ci mai kyau, kana son ka kwanta mai kyau, kana son ka riƙe waya mai kyau, kana son ka hau mashin mai kyau kila ko mota mai kyau, kana son gida mai kyau. Duk fa da waɗannan kake balaga. Babu hanyar da za ka bi ka samu abin ma da za ka ci shinkafa da wake ka rasa shi. So kaga kuwa abu biyu sun haɗu maka yanzu ko uku. Kaga talauci ya shigo, ko zaman banza ya shigo, jahilci ya shigo, sannan yunwa sai ta shigo. To mutumin da ya tara abubuwa guda hudun nan ba za ka iya controlling ɗinsa akan wani abu da kake son yayi na kirki ba. Yana jin yunwa bai da abinci, bai da ilimi yana da jahilci, bai da sana'ar yana da zaman banza, yunwa tana kwankwaɗarsa. Sannan bai samu tarbiyya ta addini wanda za ta tsare masa imani ta saka masa tsoron Allah kada ya taɓa kayan wani ba. Komai zai iya yi. Har yanzu nan abin da muke faɗa shine kayan bam ɗin gwamnati ta kula. Mu matsayar mu, babbar matsalar mu da 'yan siyasa suke kallon mu, suna kallon mu a matsayin gardawa, mutane ne kamar antisocial. Mu wawaye ne, ba mu waye ba, ba mu san kuma inda duniya take ba. Amma ta ya za a yi ina maka lissafin samman bakwai, ina karanta maka lahira ban je ba, ina gaya maka yadda kabari yake ban shiga ba, ina gaya maka yadda saman bakwai take ban abin nan ba, ina gaya maka yadda ƙasa take, na baka labarin tsirrai. Duk waɗannan fa ilimi ne wadda na karanta su kuma a haƙiƙa, ba wai da zato ba, haƙiƙani ne.
Amma kana kallo na ban waye ba saboda ka je ka karanta wasu ra'ayoyi na wasu mutane, ra'ayi kawai wanda ba za ka iya rantsuwa da Allah a kansu ba. Amma ni kake ma kallon wai ba zan iya hango wani abun da zai cuce ka ba. Na hango maka abun da zai cuce ka a lahira kuma na faɗa. Sai a duniya ne ba zan iya hango maka abun da zai cuce ka ba. Hankali ai ba wasa ba ne. So waɗannan 'yan siyasa abin da suke mana kallo kenan. Kullum ba mu sani ba mu gardawa ne. Na yadda ka kira ni da koma menene, amma dai abin da na faɗa in ka shiga kabari za ka gan shi, kuma in bayan ka mutu za ka gan shi. Kai ba sai mun je kabarin ba, ba sai ka mutu ba, a wannan duniyar ai yanzu wannan cewa yake abin da muka faɗa din sun fara fitowa. So ba ƙarya ba ce. Saboda haka kamar yadda na sha faɗi ne, kaga duk gwamnonin nan da 'yan siyasa da 'yan majalisu da suke ɗebewa 'yansu suna kai su ƙasar waje su yi karatu, shi ma zan faɗa yanzu, wallahi idan suka yi wasa ‘ya'yansu za su dawo, kuma waɗannan sai sun hana su zama a ƙasar. Ku rubuta ku aji. Za su je duk ku kai su ƙasar wajen su yi duk abin da za su yi, za su dawo. Waɗannan da kuka yi watsi da su, kuka mai da su kamar bayi, ba ku kula da sana'arsu ba, ba ku yarda da iliminsu ba, ba ku kula da rayuwarsu ba, ba ku kare musu komai ba, to sai sun hana ‘ya'yanku da kuka tura ƙasashen waje zama a ƙasar ma, su hana su jin daɗi. Ba fata muke yi ba, amma wannan shine inda aka dosa. So abin da muke faɗi gaskiya ne, ba kuma ƙarya muke yi ba. Muna hange ne muke faɗa, kuma muna kira kullum gwamnati ta yi wannan abun, ta yi wannan abun, ta yi wannan abun, amma ba a yi. Kai ba ma wai ta yi ba, Malam Abubakar, duk gudumawa da muke bayarwa, duk gudumawa da muke bayarwa akan al'umma, zan faɗa kai tsaye, duk gudumawa da muke faɗa akan al'umman nan, duk gudumawa da muke bayarwa akan wannan al'umma da irin yadda muke mata tanade-tanade, ban taɓa jin wani ɗan siyasa ko yaron ɗan siyasa ya ce kai malaman nan abin da suke fa suna abin kirki wajen tarbiyyar mutane a yaba. Wallahi ban taɓa ji ba, ban taɓa ji ba. Ko kai ka taɓa ji?
Ba shi ne a gaban su ba.
To amma ana yaba ma wasu haka kawai, wani ma a shirye yake ana yaba masa. Amma mu dai da muke ta ba su tarbiyya, mu je makaranta can mu gaya ma yara, mu je can mu yi wane ne, mu shiga rediyo mu yi wane ne, duk gudunmawar da muke bayarwa ba ɗan siyasan da ya taɓa yaba mana. Ni dai ban taɓa jin wani ɗan siyasa a jawabansa ya ce kai malamai sun ba da gudumawa a kan zaman lafiyar ƙasar nan, ni ban taɓa ji ba. Wataƙila sun faɗa ban ji ba, balle kuma su yarda da abin da muka faɗa. To saboda haka in an ƙi ji kuma ba za a ƙi gani ba.
Gaskiya ne.
So wannan shine. Na biyu da yi magana shine cewa mota ce sai an saya mata giya. Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Idan musulunci ya haramta wani abu, to yana kawo canjinsa.
Na'am.
Misali ya haramta giya, ya haramta shanta, ya haramta matsarta, ya haramta sayanta, ya la'anci ma masu matsarta da masu shanta da masu sayota da masu dakonta da masu duk an sani. To amma sai Allah ya canza, ya ce kuma ya haramta a sha tsumi, ya halatta a sha tsumi ko? Ya halatta a sha kunun zaki. Shi Allah in ya haramta abu to zai kawo canji. Yanzu motocin nan babu canjin su ne, dole sai su ne? Ko akwai canjin?
Akwai.
To musulmi ya kamata ya canza. Domin duk abin da in ka saya Allah zai la'ance ka, kar ka saye shi. Ko bin neman kuɗin da kake. Saboda la'antar Allah ta wuce arzikin da za ka yi a wannan rayuwa. Arzikin da duk za ka yi ka shekara 100 da ko da 50 a duniya. Amma ita la'ana ba ta da adadin shekaru. To saboda haka kar ka zaɓi abin da yake da iyaka. Ka bar, wato ka ɗauko ka zaɓi abin da bai da iyaka na la'ana, ka bar abin da yake da iyaka.
Gaskiya.
Saboda haka irin waɗannan motocin idan ba za su canzu ba, to musulmi kada ya saye su. In dai sai an saka mata giya, in kuma akwai yadda za a mata to sai a yi mata. Amma dai wai musulmi saboda neman kuɗin da ba mutuwa zai yi ba idan bai yi su ba, Ko? Inda ake haram, inda ake halattar da haram shine idan rai zai salwanta. Amma yanzu idan baka sayi wannan motar ba rai zai salwanta?
Babu.
Ko in baka saka mata ba rai zai salwanta?
Ko kaɗan.
To a irin nan ne ake cewa larura za ta shigo. Amma larura idan akwai canji to ba wani maganar larura da za ka ɗauko. Ga mushe an haramta amma ga ɗanyen rogo. Mushe an ce za ka iya ci a daji ko? Dan kada ka mutu. Amma in kana da ɗanyen rogo ka ci ɗanyen rogo ba. Ba kuma wanda zai zo ya halatta maka wancan mushen yanzu saboda akwai canjinsa. Ko da ba shi da daɗi amma akwai canjinsa. Saboda haka ba zai yi kawai motar da ake saka mata giya wai yanzu saboda kawai larurar neman kuɗi ka yi wa mutum fatawa ya sai giya ya saka mata, Allah zai tsine masa. Kula ba zan iya ba. In iya gaskiyar zan faɗa ba zan iya yi ba. Saboda haka shawarar da nake ba ma kowane musulmi kada ya sai giya don ya saka wa mota. In ko ya sai giya mota ba ta da hisabi amma shi yana da hisabi. Domin mota ba wanda zai kai ta wajen Allah a ce sai an mata hisabi dan me kika sha giya. Amma kai wallahi sai Allah ya tambaye ka dan me ka sai giya.
Ka sa masa.
Saboda annabi ya ce Allah ya tsine ma wanda ya sai giya. Wanda ya sayar ma Allah ya tsine masa. So wannan shine iyakacin abin da zan faɗi kenan.
Na'am. Na'am. To Allah saka da alkhairi ya karama kallahu, kuma iyakacin inda za mu tsaya ma kenan a cikin shirin baki ɗayansa a wannan gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka da kuma wannan ilimi da kake bayarwa. Allah saka da alkhairi.
Muna godiya.
A madadin kowa da kowa, inda kam sunana Abubakar Yahya dan shirin na gabatar nake fatan za mu tara da ku a sabon shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum.